بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan wata, watan Ramadan, yini na 15 na azumtan wannan wata. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. A wannan masallaci Masjidu Anas ibn Malik, a wannan rukuni ta anguwa, anguwan Makera, a wannan gari, garin Rigasa, a wannan jiha tamu, jihar Kaduna, a wannan ƙasa tamu abin alfaharin mu, ƙasar Nigeria. Allah ta'ala muke roƙo ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan yini. Muna tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan littafi na Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, da kuma bibiya a wannan sura ta Suratu Ahzab. A jiya aran Malam Aminu Abubakar, Allah ya marayuwa albarka, ya tike a aya ta 17, qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. In ba manta ba, har yanzu dai muna nan a abin da ke ta gudana da faruwa a yaƙin Ahzab. Kai tsaye aya ta 18 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala yana ta ba mu labarin halayen munafikai da irin mummunan rawar gani da suka taka a yaƙin Ahzab.
Don ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nasara akan dandazo da gamayya ta Quraishawa da Ghatfan, da kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren Yahudawa, Banu Quraiza da kuma Banu Nadir. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa qad ya'lamullah, haƙiƙa Allah ta'ala ya san al-mu'awwiqin, masu nokewa wanda ba sa so in kai kira a fito yaƙi ba sa son zuwa, saboda su ba su yadda ba su rasa rayuwa. Son duniya ya musu tsanani, suna son su dawwama, alhali rayuwa babu dawwama a cikinta. Dole tana da lokacin karewa, duk yawan shekarun da aka baka. Suna da kwaɗayi matuƙa, ga su da tsoro. Wannan sifa ce ta munafiƙai. Allah ya ce ina sane da waɗanda suke nokewa, su ne almubatti'in, suke kawo uzurori na ƙarya, hanzarori na ƙarya, sai ko dai babu kaza, ko bayi da lafiya, ko yana da majinyaci, ko kuma mamansa yake jinya, ko bayi da doki, ko dokinsa bai da lafiya, ko bai da takobi, ko shi ya san uzurin da zai ba da dan kada ya je yaƙi ya taimaki Allah, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ina sanar da su. Wannan yake nuna maka idan manzon Allah bai san su ba, Allah fa Allah ya san su. Ai Allah yana cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A ce ni ban san abin da na halitta ba, ai na san halittuna, na san yawan su, na san ɗabi'un su. Haka ne ko? Ya san mu, ya san me muka ɓoye. Kai wani wuri ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bi, sai ce innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana, ko ku magana a ɓoye, ko ku bayyana, ni ina san abin da ke cikin zuciyarku. Wani ya ce, wani wuri yake cewa wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Yace mu muka yi mutum, kuma ni na san abin da yake sassaƙawa a cikin zuciyarsa. Saboda saƙe-saƙen ki ƴar uwa, abin da kike kukkullawa, abin da kike tattaunawa a matsayin taɗin zuci, da wanda zaki ɓoye ki aikata, wallahi abu ne sananne a wurin Allah. Lacin ya ga dama duk inda za ku shiga, ku shiga ku tattauna, ni na san me kuke, na san me kuke kullawa. Allah ce ina sanar da masu ƙoƙarin su noke, ba za su bi ka zuwa yaƙi ba, minkum, a cikinku. Kun ga da Allah ya tashi sai ya ce a cikinku ku musulmi, masu son nokewan a cikinku suke. Dama ai munafikai ba a cikin kafirai suke ba, a cikin wa suke? Cikin musulmi suke. Shi yasa Allah ya ce minkum, suna nan a cikinku, ba wajenku suke ba. Ballantana ku ce na waje ne, a cikinku suke, amma ku ba ku san su ba, inji Allah. Suna laɓewa, suna nokewa, ba sa son zuwa don kada musulunci ya nasara, kada a taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a ga yawan mu, kada mu razana kafirai. Wal qa'ilina li ikhwanihim, Allah ya ce kuma ina sana da wa'anda sukan ce ma ƴan uwansu in sun ga za su je yaƙin, wane rufa makankawa asiri, halumma ilaina, ta'alau ilaina, ka dawo wurinmu mu nemi wuri mai mu zauna. Karka je, ina ji maka tsoro, karka fara. Kaga su ba su je ba kuma suna son su karya gwiwan mai sanye mai. Wannan yana faruwa a cikin mutane. Wani bai sadaka ba, bai taimako ba, amma yana ƙoƙarin hana wani ya taimako. Allah ya ce manna'il lil khairi mu'tadi. Waye manna'il lil khair? Bai yi alkhairin ba kuma me yana hana ayi alkhairi. In ka ce masa zan dan taimaka ma wani, sai ce to in dai da shawara zan baka dai ka ƙyale shi kawai. Kun ji abin da zai ce? In dai da shawara zan baka ƙyale shi kawai, dan ko ka taimake shi gobe ma zai iya dawowa. Mutanen nan da kake gani matsalolinsu ba karewa yake ba, ka bi tabbatinsa shi bai ba da ba. La ilaha illallah. Su ne wala ya huɗu ala ta'amil miskin. Shi bai taimaka ma miskini ba, kuma bai kwadaitar da masu dukiya su taimaka ma miskini. Mutum na kirki shine wanda zai bayar, in kuma bai da abin da zai bayar zai kwadaitar a bayar. Kun ji mutumin kirki.
Mutum na banza bai ba da ba, kuma in zaka ba da ya hana ka ka ba da, ya je wuta, kai ma so yake ka tai wuta. Akwai irin su da yawa. Gashi nan aya tana nuna mana jihadi za a je. Jama'a, jihadin nan ba asara ba ne. Jihadi shi ya ɗaukaka addini, shi ya kora raini tsakanin kafirci da wa musulunci. A inda sahabbai suka gwada kwanji, suka nuna mazaje ne, suka tsaya tsayin daka don addini ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah ya kara masa yadda. Wata rana an je yaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bari rana ta karkata ta kai bayan azhar, intazara hatta idza malat shams, ya bari sai da rana ta karkata sai ya tara sahabbai ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi burin haɗuwa da makiya, kada ku dinga cewa Allah ya kawo yaki, Allah ya kawo yaki. A'a, ya ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah a zauna lafiya. Ku roki Allah mene? Yace amma duk da ku kuna son a zauna lafiya, kafirai ba sa so me a zauna lafiya. Sai ya ce amma idan kafiran suka taso, ku kun so a zauna lafiya, su ba sa so a zauna me lafiya. Sai ce in sun taso kakko nuna musu tsoro. Fa idza laqitumuhum fasbiru, ya ce idan gwabzawa ta hada ku da su, ku yi haƙuri, ku tsaya, ku tabbata, ku nuna musu in su mazaje ne kuma mazaje ne. Sannan in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Idan suna jin radadi, in kuna jin radadi in an soke ku ko an sare ku ko jini zai zuba a jikinku, su ma in kun sare su ba dutse ba ne, su ma me tsoka ne da ƙashi da ruwa da jini, ko ba shi ba ne? Su ma in kun sare su za su ji. In an soke ka zaka je, in ka soke shi shi ma zai ji. In ya sare ka zaka saru, in ka sare shi shi ma ba ƙarfe ba ne, shi ma zai ji. Me bambancin ku da su? Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ko an sare ku ko da kun mutu, kuna fatan wani sakamako a wurin Allah mai girma wanda ita ce aljanna. Su ko ba sa fatan wannan, domin su kafirai ne. Ka ji bambancin ka da kafiri idan kuna yaki, in ya sare ka zaka ji, in ka sare shi zai ji. Amma idan da duk za ku mutu, kai aljanna zaka, shi ko wahala biyu, ya sha wahalan takobi ko bindiga, kuma zai je sha wahalan azaba. Allah ka tsare mu. Annabi ya ce fa idza laqitumuhum fasbiru, idan kun haɗu da su ku yi haƙuri, ku tsaya, kar ku nuna kuna da rauni. Wa'lamu, annabi ya ce masahabbai ku sani, annal jannata tahta dhilali suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwan me takubba. Ma'ana a jalilin jihadi ana samun me kenan? Hadisin manzon Allah cikin Muslim yana cewa ma min maklumin yuklamu fi sabilillah, ba wani wanda za a yi masa rauni a jihadi saboda Allah illa jaa yawmul qiyamah, face zai zo gobe kiyama wa kalmuhu yadmi. Annabi ya ce wannan raunin yana zuban jini. Ku duba duk shekarun da yayi fa, kila ma an sa shi a rami ko, amma da ya tashi sai ya tashi raunin yana zuban jini. Annabi ya ce al-launu launu jami, launin zaka gan shi jini sosai, amma warrihu rihu misk, amma yana maimakon karni sai ya dinga wa kanshin turare. Jama'a, yanzu ke yin kika ji ciwo, me zai faru da jininki? Karni. Shi ko mai jihadi in ya ji ciwo gobe kiyama, jinin shi yana kalan jini amma yana kanshin turare da ya fi kowane turare kanshi. Ka kalla raunin wanda ya rauni a jihadi ba banza ba ne, ya wuce banza, gawarsa ba banza bace. Shahidi ko tambayansa ba a yi, shi wucewa aljanna yake kawai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin wanda aka kashe shi a jihadi wai shi ya mutu. Bai mutu ba. Oh, bai mutu ba. Allah ya ce bai mutu ba. To me ya faru ya Allah? Ya ce bal ahya, ana rufe su sai mu dawo musu da ransu. Inda rabbihim yurzaqun, a wurin ubangijinsu za a dinga me ba su abinci, za a dinga ba su abinci, abinci na sosai za a dinga ba su, suna rayuwa rayuwa mai kyau. Subhanallah. Saboda ake shahidi ba mutumin banza ba ne, wanda duk yayi shahada saboda Allah. Munafikai suna da jahilcin wannan, saboda son duniya San rayuwa. Allah ta'ala ya ce ina sane da masu nokewa ba sa son su bi ka jihadi su taimake ka. Ina sane da masu ce ma ƴan uwansu in za su tafi, ku zo mu yi zaman mu a cikin inuwa ƙarƙashin bishiyoyi masu itatuwa, mu tsinka mu ci, mu kwanciyar mu a gida. Allah ya ce na san su, na ma ƙirga su, na san da wane ne da wane ne da wane. Kun ga yadda Allah ya ce ya san munafikan nan, haka mu ma yanzu dai ya san halayen mu, ya san halin mai magana, ya san halin Alaramma, ya san halin mai ɗaukan karatu, duk ya san halayen. Saboda idan muna da kyakkyawar zuciya Allah ya me ya sani, an muna da mummuna Allah ya sani. Ba wani wanda zai boyu ga Allah. Shi yasa gwanda ma bawa ya dinga kyautata mene zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudgha, a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan salahat, idan wannan tsokar ta zama ta gari, mai mutunci, mai kunya, mai imani, mai tsoron Allah, mai alheri, salahal jasadu kullu, sai dukan jiki ya gyaru. Saboda idan zuciyar mutum tana da tausayi, sai ga gaɓoɓinsa ma suna yin tausayi. In zuciyarsa tana da alkhairi, sai ga gaɓoɓinsa ma suna yin alkhairi. Annabi ya ce wai da fasadat, idan wannan zuciya ta lalace, fasadal jasadu kullu, ko in wannan gaba ta lalace, fasadal jasadu kullu, sai dukan jiki ya lalace. Kaman an ce ya Rasulullahi wace gaba ce wannan gabobin ai da yawa? Ala sai ya ce wahiyal qalb, ita ce mene? Zuciya. Saboda bacin mutum bacin zuciyarsa ne, gyaruwan mutum. In ka ji an ce mutum na da kirki, zuciyarsa ce take da kyau. Ka ji an ce bai da kirki, wallahi to zuciyar shi ce ba ta da kyau. Ka ji an ce mugu ne, zuciyar shi ce muguwa. In ka ji an ce azzalimi ne, zuciyar shi ce mai azzalimi. Ka ji an ce yana da kyauta, wallahi yana da haba haba da mutane, wallahi yana da alkhairi, wallahi yana da sakin fuska, wallahi zuciyar shi ce. Saboda gyaruwar zuciya gyaruwar gaɓoɓi, lalacewar zuciya lalacewar gaɓoɓi. Allah ka shiryar da mu. Allah ce wala ya'tuna alba'sa, su wa'annan munafiqan ba su halatta yaki, alba'as ay alqital, illa qalilan, sai 'yan kaɗan daga cikin su. Su ma 'yan kaɗan ɗin riya'an wa sum'atan, suna zuwa ne don a ga sun je, kuma dan an je an dawo su ba da labari sai ai da mu aka yi yaki kaza, irin wanda in yayi aikin alkhairi kafin a faɗi shi ya faɗi. Kaji ya ce ko kaga wata makaranta a wuri kaza an dan gyara ta an yi kaza, ce na ganta, ce ai ni ne na gyara ta. An gane ai, kaga wani masallaci a wuri kaza an ƙawata shi ya kaza, kware masallacin ne yake wuce, ba ga maka wanda ai ni ne na ƙawata masallaci. Ya bari a faɗi, ko mun daren dadewa Allah zai bayyana da mai yi. Ko ba haka ba ne jama'a? Ya faru cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani jika mai alkhairi, aka ce duk dare yakan sa a gidansa da matansa da bayin gidansa su yi waina mai yawa, a yi waina tandodi da yawa, a dinga zubawa a kaɓaki, kamar ka ce daro ko ka ce baho ko ka ce wani abu da ya mazubi babba. Shi yake ɗaukan waina a saman kafaɗa, kamar yadda 'yan uwanmu ƙabila Gwarawa sukan ɗauki ice akan kafaɗa haka ko ruwa, haka yake ɗauka akan kafaɗa. Sai tafi gidajen marayu da matan da aka mutu aka bar su da nauyi da gidajen mabukata. Yana zuwa sai ya tura ƙofar gida, sai ya aje musu kasansu, sai ya bubbuga ƙofan, sai ya gaba. Yana bubbugawa ne saboda a san an kawo abincin. Amma ya yi shekara da shekaru jama'a ba ku san abin mamaki ba, ba wanda ya san mai kawo abincin, ba wanda ya san wanda yake kawo abincin. Sai dai kawai an ji an bubbuga gidan da daddare, sai a zo a samu wani ɗauri, sai a ɗauka a juwaina da ɗuminta da zuma, sai a ɗauka a shiga da shi gida sai a ci. Wayannan gidajen mabukatan da marayun da waye jama'a sun rayu ba sa zama cikin yunwa, saboda akwai mai kawo musu abinci. Kuma ka san waina tana daga cikin abinci mai yin lasting, in dai an mata kyakkyawan suya tana iya wuce yau ta kai me, musamman irin wainan nan da ake yi ta wayanda suka san waina. Yanzu irin masan nan da ake yar Bauchi da suwaye da sauransu, sai ta kwana 10. Na'am, sai ta kwana nawa ce muku? 10. Wallahi sai ta kwana 10. In ka ga dama ta yi sanyi, sai ka zo cikin abin ga tukunya da kake dafa abinci, ka juya murfin ka dora a sama, tiririn yana me, sai ta ɗan ƙara ɗumi, sai ka dawo da ita ka ci. Waina tana daga ci abinci mai lasting, ba irin su shinkafa ba ne, kwana biyu sun fara fungi.
An gane fungi ai, sun fara huhuna, sai a hankali. Jama'a, in ya kai musu abincin nan da dare, za su ci da daddare, kuma za su aje su ci mai da safe, kuma su ci da rana da zuma. Hankalin su kwance, da daddare gobe zai ƙara kawo. Jama'a, ranar nan sai ya rasu. Ya rasu a can anguwansu. Dare ya yi, abincin da ake kaiwa gidan marayu da mabukata ba kai ba. Yaran suka yi kuka, suka kwana cikin kuka, kuma ba a san gidan mai kaiwa balle ya ce ina abincin. Gari ya waye, wa'annan gidajen na mabukata suka bazama a titi suna bara. Sai wasu mutane suka ce, ku ya da ba mu san ku ba, ku a ina kuke? Suka ce a garin nan muke. To ai da ba a bara, me ya faru? Suka ce wani bawan Allah ne, mu ba mu san shi ba, shi ya hana mu bara, shi ke kawo mana abinci duk dare, mu ci da daddare, mu ci da safe, mu ci da rana, kuma da dare ya ƙara kawo. Jiya ba a kawo ba, mun kwana ba mu ci ba. To tunda ba mun san shi ba ne, shine muka fito bara muna neman abin da za mu ci. La haula wala quwwata illa billah. Saboda mutum ɗaya, gidaje da yawa sun zama mai marayu. Ɗan uwa masu albarka, me zai faru? Daidai wannan gaban sai aka ji labarin rasuwar shi. Shikenan, daga cikin mutanen da suka ji labari kuma suka ga wayannan mabukatan na bara, sun zo don a yi masa wankan gawa. An zo an kwantar da shi, an cire mai riga, ana cikin mai wanka, sai aka ga nan ɗin shi yayi wani kanta. Mutum Balarabe, nan yayi wani baki, yayi kanta, yayi ƙarfi. Sai aka tambayi matan, "Baya Allah, me ya faru da mai gidanki anan?" Sai ta kuka, sai ta ce lokacin da yake da rai ya hana ni in faɗi abin da yake, ya ce kar in sake in faɗi abin da yake, amma in da ba yi da rai, bari in faɗa muku abin da yake. Ce duk dare da ni da bayi sai mun yi waina tanda tanda me yawa, shi kuma yake ɗauka a kafaɗan shi yana kaiwa gidan marayu da mabukata. Wannan alamar kantan alaman wannan ɗaukan wainan da yake yi yana kaiwa gidan mabukata da marayu. Mutanen suka ce Allahu akbar, yanzu abin da ya ɓoyi ya me ya bayyana. Ashe dai wa'incan mutane masu bara a titi, ashe ga mutumin da yake kawo musu, su ma ba sani, jama'an gari ma ba sani, kuwa ba wanda ma ya sani. Ku kalli masu yi don Allah, sai da ya mutu aka san abin da yake. Yanzu ko da ta ɗan yi wani abu so take ta faɗi, da ta kwana biyu bata ji an ce ba, ita za ta faɗa da kanta ta ce na yi, ni na yi. So da ita tana gani ai kuskure ne a ce ta yi ba a san ta yi ba. Jama'a, yana daga cikin ɗabi'a ta munafikai riya. Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan, yace innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Yace wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah yace su munafikai haka suke, mutane ne wanda suke yaudaran Allah. Allah na maida musu da yaudara zuwa gare su. In sun miƙe domin sallah, sukan miƙe suna cikin nuna kasala da gajiyawa da nawa, kuma ma ba su ambaton Allah da yawa. Suna yin ibada suna nuna cewa su masu ibada ne. Kenan yana daga cikin siffan munafukai bayyana mene aikin su, riya, yi don a gani da kuma bayyana cewa su sun yi. Allah ta'ala ka tsiratar da mu. Wannan ɗabi'a ta munafikai Allah ya ambace ta a yaƙuƙuwa da yawa, ta rashin son zuwa yaƙi, ballantana su taimaki addini kuma su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun duba ayoyin suratul abin ga Ali Imran a yaƙin Uhudu, zamu ga Allah na ta gaya mana yadda suke da irin wannan ɗabi'an, kaman faɗin sa إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا. Allah ta'ala ya yi wannan bayanin game da yadda suke suna da matsala, ba sa son su je yaƙi, ba su son su taimaka ma addini, ba su son su taimaka ma musulunci yayi me ya ci gaba. Haka ya faɗi a wata aya, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina me qalu li ikhwanihim, suka gaya ma ƴan uwansu idza darabu fil ardi aw kanu me ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Allah ta'ala yake cewa kar ku zama irin mutanen nan wa'anda idan ƴan uwansu sun fita yaki an kashe su sai kai sun ce ai da sun zauna kamar yadda muka zauna, ma matu, da ba su mutu ba kuma da ba kashe su ba.
Kenan suna nufin da sun zauna da sun hana makansu wa mutuwa. Alhali mutuwa tana da ajal. Ajalinta ko an fita ko ana gida za a me? Za a iya mutuwa. Kwanakin baya wata mata a bypass baki ruwa wajen mai sunan gidan mancan ba shema ba, gaban Kaura Motors can gefen. Subhanallah. Akwai wani gidan mai yana nan gaban kafin ka je kwanan Jajere. Wani mai a nan gefen. Ba da na ba kai can fa ake magana ba nan. Ni ban riƙe sunan shi ba ne. Gashi nan dai gidan man. Matar nan ta shigo kwalta lokacin ana gyaran hanyar nan. Hanyar kuma ya zama mota biyu ke bin wuri ɗaya. Ta tsallako wannan ta zo tsakiya sai ga wannan ya taho. Sai ta ga za ta haɗe da wannan sai ta baya. Bayan da ta yi sai wanda ta riga ta gudo mawa shi kuma ya riga ya shigo mai tifa ne. Ya kanta. Masu ba da labari a bakin ruwa daidai wurin suka ce wallahi malam hatta zuciyarta ga ta nan a waje tana blinking. Zuciya ta fito tana haka, tana harbawa, tana harbawa. Ta fito ne kawai za ta wani wuri. A daidai wannan kwanakin wata mata daga unguwar Ma'azu za ta zo kasuwan bacci ne ko wani kasuwa ne za ta sai manja da man gyaɗa. Ta riƙe galan ta yi goyo, ta fito daga yuton na unguwar Ma'azu ita ma dan mashin ta hau, shi kuma ana wannan hanyar ƙwaya ɗaya yana wuce wata mai mota sai ya nemi ya yanka can, tunda yayi overtaking ne zai yanka wannan kuma ya riga mai ya taho. Karshe aka haɗe su, da ya ga za a mutu shi kuma ya tsallake, yana tsallakewa aka taka flat aka yi macinyoyinta da ƙafafuwanta flat, kai ka ce asalin cinyar da rajun a taimake ni, tana zaune nan flat haka aka zo aka wance yaron aka ɗauke ta. Lokacin da za ta je kasuwa ta san za ta mutu, dama mutuwanta yana na kan hanya, yana na kan hanya. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Diya. 100,000. Allah ya kyauta. Duk kuɗin da suke da shi. Duk kuɗin da suke da shi. Ya kamata a tsaya ko ba komai a bibi al'amarin. Allah ta'ala ya kyauta. Yan uwa masu albarka, ba a yi wa mutuwa jinkiri in lokacinta ya riga ya zo. So munafikai kullum suna gani suna da dabara da suke iya hana ma kansu mene mutuwa. Wannan ba gaskiya ba ne. Baka isa baka hana ma kanka mutuwa idan lokacinta ya zo, dole a yi me a tafi. Allah ta'ala ka ba mu sa'an tafiya. Na'am.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da gaya mana siffa ta munafikai, mu saurara. Muna karanta siffofin nan ne don koma iya gane su in akwai su mai a cikinmu. Domin amfanin karatu kenan jama'a. Amfanin karatu kenan. Kuskure ne ka yi karatu ka gane abu amma ba ka ɗabbaka shi a aikace. Duk karatun da ba a aiki da shi bai da fa'ida, dama ba a yi ba. So Ƙur'ani na karantar da mu ne don mu gane, mu kuma san irin zaman da za mu yi da su. Allah ya ce daga cikin siffan munafiqai ashe hatana alaikum, mutane ne marowata akan ku. In aka ce ashuhu rowa, suna da rowa. Allah ta'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama munafiqan nan suna muku rowa. Bil muawana, suna muku rowan taimako. Farko dai rowa uku suke yi. Rowan farko suna rowan jikinsu. Kas su biyo annabi sallallahu alaihi wasallam jihadi su ba da jikinsu da jininsu a kashe su. Su ba za su yadda su yi wannan ba, sun muku rowa. Rowa na biyu da suke yi, rowar dukiya. Tunda ana jihadi ne da abu biyu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabili amwalikum wa anfusikum. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ta'ala ya ce ai jihadi ne da abu biyu, dame dame, da dukiya da kuma rai. To munafikai suna ma musulunci rowar rai, suna musulunci rowar dukiya. Abu na biyu da suke yi, in aka ce an yi yaƙi an yi nasara, su ne mutane na farko masu kwaɗayin ganima. Za su fara cewa da mu aka je, ni ma na je, a raba a bamu, karfa a yi mana coge, kar su ne farko. Ko a yanzu ku lura, munafiki shine wanda in ana yin abinci gaba baya kawo gudunmuwa, amma aka samu abin da aka ce na araba ne, ya fi kowa magana. To yaushe za a raba ne? Yaushe za a raba ne? Ni fa har yanzu na ji shiru, kafa je a cuce mu fa. Shi an ce a kawo baya kawo, amma an ce gashi za a raba, cap, ai ku yi maza maza ku raba in kuna da munafiki a cikin ku. In ba ka ba tsakiyar dare ma sai ya tashe ka ya ce nanawa. Amma an ce a kawo, tuni zai kawo ma uzuri, tuni zai kawo uzuri ya ce akwai matsaloli, ka san azumin nan ya zo da yanayi, ga sallah tana zuwa, ga ranar nan tana da zafi, kankara kaɗai 300 ake su, kai kai, duk matsalar da zai, yadi ma ya ƙara tsada, teloli ma sun ce sai kaza, duk uzurin da zai kawo sai ya kawo maka don kada ya taimako. Haka munafiki yake. Kuma ko a dangi ne ake da munafiki, ɗabi'arsa kenan. In ka sake ka je neman taimako ko a wurinsa, to za ka dawo ne da gwiwa ka me ta yi sai. Ko irin maganar nan mai kyau ma ba zai maka ba. Irin ya ce maka wane to na san tabbas ya kamata a taimake ka wane, amma wallahi billahi akwai matsaloli, ka ji ma kaza, ka ji ma kaza, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah nan da kwana kaɗan in yanayi ya yi kyau zan kira ka. Ya maka magana mai kyau, in ba za ka bada ba an ce kai kalimatu tayyiba ko? Eh, to shi bai ma yi kalimatu tayyiban ba, ballantana ka dawo da ɗan jin daɗi da sa rai. Allah ya ce marowata ne bil mu'awana, suna muku rowan taimako. Jam'u shahih, jam'i kenan na shahih shine ashiha, wa huwa al-bakhil shine marowaci, shine mene marowaci. Mala ya ce mansubun ala dhamm, nan an kawo shi da fatha ashihatan don ai zargi akan halin aw halan, ko kuma hal ne a ka'ida ta malaman larabci. Wa qara Ibnu Abi Abala, ɗaya daga cikin malamai yana karantawa shine Ibnu Abi Abala, ashihatun bir raf'i da yima ta'un marbuta damma ala annahu khabarun li mubtada mudmar, yace khabar ne na mubtada wanda an ɓoye shi. Menene ɓoye wanda aka yi? An kaddara shi da hum, shine hum ashihatun alaikum, sai hum ya zama mai mubtada, sai ashihatun ya zama shine mai khabar. Haka yake kira'arsa. Kaka je ka ji wani yana karanta ashihatun alaikum, kace kai yayi kuskure. Akwai kira'an ashihatun alaikum, akwai kira'an mene ashihatun alaikum. Bil ma'una, suna muku rowa na taimako, ba sa yadda su kawo gudunmuwa don addini ya ci gaba. Kenan duk mutumin da yake da siffan rashin son ya bada wani abu nashi don addini ya ci gaba, yana da wata siffa daga cikin siffa ta me banji ba ta munafinci. A kawo taimako sai ga yana nan dokewa, yana kawo uzuri da matsala, yana da wata siffa daga cikin siffan munafinci. Allah ka tsare mu. Fa idza jaa al khawf, Ubangiji ta'ala yace daga cikin alamar da ake gane munafikai, idan abin tsoro ya zo aka ce ga yaki ya taho, ra'aitahum sai ka gansu yanzuruna ilaik, suna maka wani irin kallo, irin kallon taduru a'yunuhum, irin kallon mutumin da irinsa ke ta jujjuyawa, kalladhi ay ka nazari au ka dawranil ladhi, irin juyawan ido na yughsha alaihi min al-maut, mutumin da alamar tamkar mutuwa ta me ta kusa ɗaukan shi, kamar a ce yana gargara, jinya yayi tsanani, ka ga irin shi na ta wani haka, to wannan fa ƙarshen ta tafiya zai. To munafikai da an ce yaki sai hankalinsu ya me ya tashi. So a duniya ba sa son ai maganan yaki. Dama yaki ba fatan shi ake ba, amma ai kafiri ba zai baka ka zauna lafiya ba, kullun sai ya tsokane ka. Yayin da muna biye makafiran Najeriya kadai ba kullun sai an yi yaki ba. A zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a tare a ce mu yi haƙuri ga irin yadda ake zaune. A ce wani ya ɗauki Ƙur'ani ya ɓaci Ƙur'ani, ka ji an ce mana mu yi haƙuri kada fitina ta tashi. Ka ji an ce ƙiri-ƙiri wani ya je masallaci, ya je ya yi wulaƙanci a masallaci, ka ji an ce mana mu yi haƙuri. Wani ya nemi kalma ta ɓatunci Ya jefi malamanmu na addini, kaji an ce me haƙuri. Kwanan nan aka tattara Fantami, aka dinga ce mai terrorist, ɗan mai ɗan ta'adda. Ko ku taru ku ce ma wani pastor ɗan ta'adda, ku ga abin da zai faru. Allah, duk kana kwance a gidanka za a tsinto ka da daddare, a ce kana nema ka tada hankali, dan me zaka ce an fasto ɗan ta'adda? Ka ji an ce aje aje ka wata 6, har ai babban sallah kana can. Mu an taɓa malamin addini, ba abin da aka yi in banda Allah da ya ba mu kariya. Saboda mutane ne wanda siffa ce ta munafikai, suna da bala'in tsoro game da abin da ya shafi mutuwa. Da an ce musu yaƙi sai hankalinsu ya tashi, idan su ya kada kamar wanda yake dab da mutuwa, ai sakaratihi, wanda yake cikin sakratul maut, shine maye da magagi na me na mutuwa. Fa idza dhahaba al khawf, da an ce tsoron ya tafi, yaƙin kafiran sun tafi, abokan adawan sun me sun tafi, wahizatil ghanaim, suka lura an rabautu da samun wa ganima, ha dama su makwadaita ne, salakukum, yanzu su fara cutar da ku, aw darabukum, adawkum aw darabukum, su cutar da ku ko ma su jibge ku, dame bi alsinatin, da harasa, haidadin, masu kaifi, su dinga muku magana mai zafi. To ai dai da mu aka je yaƙin, kar a tashi rabo a manta da mu, mun san ku mutane ne wanda ba ku da adalci. Haka za su kalle ka sai maka baka da adalci. Munafiki da kake gani baya taimako wajen tafiyan addini, amma kullun yana sukan masu yi ma addini mai aiki. Bari ku ji, ko al'amura ne na tafiyan masallaci, wannan yana faruwa. Za ga mutumin da wallahi tallahi shara bai ma masallaci, ƙofar masallaci bai kullewa da za a ga masalla, butan masallaci bai ganin ta a waje mai ya ɗauko ta, tabarma masallaci bai iya ganin shi a wani wuri wani ya ɗauka ya ce bari ya ɗauko ya adana na masallaci ne. Kai datti bai iya gani a masallaci ya ɗauke. Kai bari ga muku, da za a ce wani abu ya ɓaci a masallaci ba abin da ya damai, amma bari ku ji, bai sa ko kobo a masallaci, amma za ka samu ya zauna a barandan wani wuri da wasu mutane yana cewa wai kuɗin da ake tarawa a masallacin nan ina ake kaiwa? Allah ya sa kuna ji, wai ina ake kai wannan kuɗin? Ba mazan ba, wai ina ake kai wannan kuɗin? Kuma wallahi tallahi malam bai sa ko kobo, ko kobo bai sa ba, bai ma da niyyar ya sa. Ko kaji ya zo ya ce mu ya kamata a sa allo a dinga rubuta nawa ake kashewa a masallacin. Ba ina maka maganar nan ba, ko ina abin da ke faruwa kenan, ko ina, ko ina sai an san kaza, sai an san kaza. Bai sa ba, bai kawo wani mai ya sa ba, bai kuma da niyyar samu. Shikenan in dai wajen tsegumi ne ya iya magana, amma wajen aiki ba, ha subhanallah, abin da mamaki wallahi jama'a, ma'aikata ba sa surutu. In ya ba da waye ba Allah ya ba shi, baya magana, ya tabbatar da ya ba da don Allah, kuma Allah zai ba shi sakamakonsa. Mai aiki da gaske baya surutu. Marasa aiki su ne 'yan maganganu, 'yan maganganu. Malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. An taɓa bani labari wasu sun kai ma wani malami ziyara a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya. Sai suka samu gidan shi na cikin wani wuri mai kama da kwatas ko GRA. Suka gida mai lafiya, kyakkyawan gida. Suka shiga aka ba su wuri a reception suka zauna. Ya riga ya gansu a CCTV. Yawansu yasa aka fito musu da abin sha. Sai suka tambaye shi, mala ya kai ka kawo mana adadin yawan? Sai ya dariya. Yawan abin da za su sha yawansu, yawan kofinsu yawansu. Kun san tintin ina abin da ake ɗan kishin gida aka fito da shi yawansu. Akwai katon kafet aka zauna. Ya riga ya gansa a CCTV, ya ga yawansu, ya ga ya suke, ya ga me ya buƙatar su. Fitan su ke da wuya, sai suna surutu suna magana, kai malaman nan fa ya kamata a bincike su. Saboda ɗan maltinan da ya kawo musu da tintin ɗin da aka zauna da ɗan abin da aka kawo aka ci. Wato shi kullum abin da ake so a ga malami rigan shi nan ta fashe, nan ta yage yayi faci. An gane ai, bai da hular da zai sa, Kamanninsa sai a hankali. In an ga matan shi ana Allah sarki, matan malam wani ne, ka ganta a koma ɗe, ai ga ta nan wallahi tallahi a koma ɗe. To ai malami ta aura ba ta da komai ai. Abinda haka ake so a gani. Dan rainin wayo kuma in aka ganta da lafiya masha Allah sai a ce ba kalar shi wace. Wai ba kalar shi wace. Wani kalar masu kuɗi ce. Wai kalar masu kuɗi ce. Wato ita ba dama a ganta da lafiya. Ita ya kamata ne ganta a matse, a moɗe, a kwalmaɗe, a shagiɗe. Sai an ɗaura a bata ta ɗaura. Kun gane magana ai? Sai an ɗaura a bata ta ƙarasa. Sai an ci a bata ragowa. In aka kwale ma sai a ce ku kai gidan yaran malam wane kwale ma. Kun san ba su da shi, samu su sa. To ai su malamai in ba ku sani ba, su suke kan kujeran da duk duniya ba wanda yake kanta a yau. Duk duniya babu. Ba ku san wannan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi, ya ce al-ulama warathatul anbiya. Malamai su suka gaji aikin annabawa. Su suka gaji mene? Wani wuri ya ƙara da cewa ba sun gaji kuɗi ba ne ko wani abin duniya, sun gaji menene? Ilmi ne. Sai ce faman akhadahu akhadha bi hadhin wafirin, wanda ya riko da shi ya riko da hadh, rabo wafir mai gwabi. Bari muku tambaya, idan mai kuɗi yana da kuɗi yana so ya kashe kuɗin shi yadda Allah ya ce, wa zai koya mai? Kun yadda? Kun yadda malami ne zai faɗi yadda za a yi zakka? Kun yadda malami ne zai faɗi yadda za a yi kasuwanci? Kun yadda shi ke faɗin yadda za a guje ma riba? Kun yadda shi zai karanta da yadda za a guje ma haramun? Idan mutum mai sarauta ne yana so ya sarauta shi yadda Allah yake so, wa zai koya masa? Kun yadda da wannan? A ƙasar Hausa tuntuni mun sani ana cewa malaman fada. Me yake nufi malaman fada? Wasu malamai ne wanda suke ɗora sarki akan daidai idan zai yi mene? Zai yi kuskure. Kuna gane karatun? Suke ɗaura mene? Sarki akan daidai idan me zai yi kuskure. Bari ba ku misali ku gane amfanin malamai hanyoyi da yawa. COVID-19 part 1 da aka yi, lokacin da aka ce a kukulle masallatai saboda COVID-19 da mahaɗa na mutane, jihohin Zamfara da Sokoto da Kebbi da wasu jihohi kamar jihar Kebbi, gwamnan Kebbi sai tattaro malamai gaba ɗaya sai ya zauna da su, sai ce to ga bala'in da ya taso mana, mu kuma jihar mu jiha ce ta addini, me za ku faɗi akan maganan matsalar da ta taso ta kulle masallatai? Malumma da suka tashi maganganun da suka yi sai ra'ayinsu ya tafi bai ɗaya, suka ce to bala'i in ya zo daidai ne a samu kariya, kuma haƙƙin hukuma ne ta kare dukiyoyi da rayukan mutane. Saboda ka yi ƙoƙari da ka ɗauki mataki kuma ka kira mu. To sai dai mu koma gida, ba a raya ɗakunan Allah ana roƙon Allah. Wannan ba shi zai kore mana matsalar da muke ciki ba. So abin da suka bari kenan. Saboda mu abin da muke gani, a yi sallah, a yi addu'a, wannan shi zai kawo sauƙi. Ya taɓa yin principal a Zamfara yanzu, amma da tana haɗe da Sokoto a garin Maru. Na san akwai Sokotawa akwai Zamfarawa ko? An san garin Maru ko? Yawwa. To ya taɓa yin principal a wata makarantar sakandare. To sarkin Maru na lokacin, kamar yadda tarihin ya nuna, irin sarakai ne wanda suna amfani da wasu ababe nasu na tsafi da tsubbu da waye. Sai ya zama shi yana sallah amma baya alwala. Yana sallah amma baya alwala. To Malam Abubakar Mahmud Gumi shi kuma dama baya bin sarki sallah tunda yana can ne a fada, shi kuma yana nan a secondary. So ba abin da zai sa ya je can. Amma idan Idi ya zo, duka mutanen gari suna fitowa ne a je sarki zai ba da sallah. So kaga yanzu malam ma zai zo a ba da sallah. Da ake ce musu colonial masters.
Me zai faru? Akwai wani malam sunan shi Sheikh Halluru Binji. Duk mutanen Sokoto sun san Malam Halluru Binji, wani babban malami ne a lokacin. Sai aka kira malam fada, sarki ya fusata, malam ya ƙi bin shi sallah. Turawa suka yi tambaya da turanci, malam na jin turanci, amma tun da fada ce Hausa ake yi. A tambaye shi me yasa ya ware ya je sallah bai zo ya bi sarki sallah ba. Aka tambaye malam, malam ya ce eh ƙwarai mun yi sallah. To mi addalili da yasa kai sallah? Ya ce mai lahallari shine ahalari. Eh, kun san sakwatanci. Ya ce mai lahallari ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan ko kahiru, wanda ya salla ba da alwala ba kuma da gangan ya kahirta. Yace to ka gani ko na zo na bi kahiri sallah. Shuru, magana ta ƙara zafi kenan. Don ka gane fada in tana da malamai na Allah za ta yi abu mai kyau. Malam Hallulu Binji sai ya amshi magana, sai ce to kai yaro ka yi zarbabi kuma ka yi rashin kunya. Yaushe kana yaro da kai yanzu ka fara baka kai ko ina ba, kana dan hurin suwal hurin suwal, baka kai ko ina ba kai kana hurin suwal, an baka dan mukami kana riƙewa, kana son nan gaba ko ba kuma ka dan ɗaukaka, kai ma ko ba kuma ka zama babba kuma ka hau yi wa manya hawan kawara. Yaushe za ka yi irin wangal? Ka yi ba daidai ba, ka ƙara, in ka ƙara abin da za a yi ma ya irin maganganun nan, saboda dai ya ba malam kariya, amma kar a gada ya goyi bayan malam gaba ɗaya. Sai ya juya wurin colonial master su turawa ya ce musu, I have already advised him and I hope he will not repeat what he has done, what he has said. Na riga na masa wane nasiha kuma ina fata ba zai ƙara ba, ai ya ji faɗa, ya ji faɗa. Ce okay, okay, you can go, you can go, you can go. Turawa suka ce ya tashi me ya tafi abinsa. Kun ga na ba ku wannan misalin ne ku gane cewa hatta sarki, fadoji suna amfani da malumma domin su ɗora su akan mene daidai. Saboda ka barin ga muku duk duniya ba mai seta ma al'umma rayuwa sai mutum ɗaya, shine malami. Shi kaɗai ke seta mutane rayuwa. Shi zai gaya mai kuɗi yadda zai kashe kuɗi, shi zai gaya mai mulki yadda, shi zai gaya ma mace yadda za ta yi mai gidanta biyayya, shi zai gaya miji yadda zai mata shi adalci, shi zai gaya ma iyaye da za su ba 'ya'yansu mai haƙƙinsu, shi zai gaya ma 'ya'ya da za su yi biyayya ga wane. Shi yasa al'umma da ta rasa malamai na Allah sun shiga uku. Sun mene? Sun shiga uku. Saboda ƴan uwa masu albarka, me nake so mu fahimta? Sai kaga ana suka, ana zagi, ana cin mutunci. Ɗaya daga cikin malamai, al-Imam Ibn Asakir, yana cewa inna luhumal ulama'i masmuma, naman malamai yana da dafi. Ma'ana ka daina yadda bakinka na taɓa aibin malamai, na taɓa na aibanta malamai. Wallahi ta aibanta malamai tamkar cin nama ne mai dafi. Yadda ka san nama mai dafi zai yi kisa, wallahi aibanta malamai na su kurkuta rayuwar mutum. In dai baka da ɗabi'a sai dai zagin malamai, har da irin abin da iyaye ke yi ɗin nan a gida, an da ki yaro ko an da ke yarinya, da an zo yana kuka ko tana kuka, me ya faru? Ai malam wani ne ya dake ni, dan banza mugu, zauna Allah ya saka miki. A gaban yake kin zagi malami. Kuna yi saboda soyayyen ku zuwa ga me? Ƴaƴan kuna yi. Muƙaddara ko da abin da kike gani malamin yayi ba daidai ba ne, sai ki ce a makaranta ne, wata ran ba za a dake ki ba, laifi kika ya haƙuri, je ki ci abinci, ga ya ci a kicin, je ki zuba. Abin ya dame ki, kila kina so ki bi basi, sai ki zo makaranta. Malam ya ƙoƙari ya aiki, ce wance ce ta zuciyar tana ta kuka shar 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 da hawaye. Malamin na dariya, kina dariya, malam me ya faru ne? Na san ba haka nan za a dake ta ba. Ce ba ta ji ne, gulma take, tana hada rigima, tana a yanzu kin ga an ga miki abin da take yi. Ashe dukan da aka yi mata taimakon ki aka, taimakon ki aka. A'a ba haka ba, ta yi kaza ne, ta yi kaza, a ni ma na je gida zan hukunta ta. Ashe taimakon ki aka. Amma sai ga iyaye na zagin malamai a gaban wa yaran, suna ce musu mugaye, suna ce musu azzalimai. Wannan ba kyau. Ban ji ba. Abba da ma ai baka saka je boko baka ce da me aka dake yaran ka, kama je ma je kama. Ai baka saka je boko ka ce me yasa aka dake yaran ka. Ka je boko ta gwamnati ce, ta hukuma ce, harka ce ta boko ta ilimin zamani.
Suna da ƙarfin da sai su ɗaure kama su ja shari'a da kai. Sai su ja shari'a da kai wallahi. Shi su abubuwa da yawa da ke faruwa wanda wasu daga cikin iyaye ke kasa danna zuciyarsu game da 'ya'ya a makarantu musamman na addini, kuskure ne. Babu masu ƙoƙari su ga 'ya'yanku sun zama mutane kamar makarantun addini. Makarantun boko na iya ƙoƙarin su, amma kar ka manta ilimi ne na sana'a. Idan malami ba ya je makarantar yana da hadafi ba ma, kawai zai ta zuba ilimin na sana'an ne, ba abin da ya dame shi da tarbiyya. Shi ko karatun addini dama melli akan tarbiyya. Al'ilmu ne ma a tarbiyya. Ilmi za a baka a kimsa maka ɗabi'u na gari. Dole kaga ya zama mutumin kirki yana da barbashin ilimin addini a tare da shi, ko yana da malaman addini a tare da shi. Sadaka yan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala yake gaya mana yadda munafikai suke ba su iya sanya ma harshen su linzami akan ƴan uwan musu musulmai. Sukan yi magana da harshe mai kaifi inji Allah, shine bi alsinatin haidadin ashihatan alal khair, don nuna rowansu da kwaɗayinsu akan ganimar da aka samu. Ai alghanima yatlubunaha, game da ganima suna son a kawo a ba su. Allah ya ce kun ga sun ki ba ku jikinsu da dukiyarsu don aje yaki. In ma sun bayar an tafi, su abin da ke gabansu me za a samu? Allah ya ce ula'ika lam yu'minu, irin wa'annan sam ba su imani ba. Waye kore musu imani a nan? Allah ne. Allah ya ce wallahi ba su imani ba. Ula'ika mene? Lam yu'minu. Haka ya faɗa mana a suratu Ali Imran, ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani fa bi idnillahi wal ya'lamal mu'minin. Sai ya ce wal ya'lamal ladina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Sai Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah ya ce hum lil kufri, su munafiqai alaƙarsu da kafirci yau mai idin a wannan rana aqrab ya fi kusa minhum lil iman, fiye da kusancinsu da wane imani. Kaga Allahn da ya yi su shi ya san su, ya ce sun fi kusa da kafirci fiye da kusancinsu da wane imani. Gashi ma a nan ya ce ulaika lam yu'minu, ya ce wallahi wayannan ba su imani. Kenan idan ka ce mun munafiki ba mumini ba, ba kai kuskure ba, domin wanda ya yi shi shi ya ce ba da imani. So ƴar uwa mai albarka, ki haƙuri. Idan Allah ya jarabce ki da wata ɗabi'a irin wayannan ɗabi'un da ake faɗi ake karantawa, ki ƙoƙari ki roki Allah ya raba ki da su, domin kika mutu da wannan ɗabi'an baki mutu akan imani ba, kuma in kin tafi lahira ba za ki tashi a cikin jerin masu mai imani. Munafikai ba masu imani ba ne. Allah ya ce ulaika lam yu'minu, wa'annan sam su imani ba, in ma su an ce sun yi to ba su ba. Haqiqatan bisa gaskiya ba masu imani ba ne. Fa ahbata Allahu a'malahum, Allah ta'ala ya lalata ayyukinsu. Wa kana dhalika al-ihbat, lalata aiki kuwa ala Allah aurin Allah yasiran, abnewa mai sauƙi bi iradatihi, a bisa manufarsa. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala ce yahsabuna al-ahzab, su munafikai suna tsammanin wannan sojoji na taron dangi aminal kuffari na kafirai lam yadhhabu, suna nan cikin tsoro, suna tsammanin kafiran nan da suka yi dandazo a bayan Khandak ba su riga sun tafi ba. Kenan su munafikan har bayan tafiyan kafirai suna nan cikin mene? Tsoro, saboda tsoron su ya tsananta. Subhanallah, Allah ka tsare mu da munafinci. Allah ya ce suna tsammanin kafiran ba su tafi ba ila Makka ta zuwa Makka, li shiddati jubnihim, saboda tsananin tsoron su, wa khafihim, da razanan su, minhum, daga kafiran. Allah ya ce wa in ya'til Ahzab, idan kuma da kafiran za su iya dawowa karratan ukhra, zagaye na biyu, a ce gasa sun ƙara dawowa, yawaddu, munafikai za su yi burin law annahum baduna fil a'rab, ina ma su bar garin Madina su koma ƙauyuka wajen ƙauyawa, baduna su koma badiya wajen ƙauyawa, ai ka'inuna fil badiya, ina ma su za su koma bayan gari su barka kai manzon Allah da sahabbai. To me za su yi a can tunda sun gudu, dama ba sa son su ce miki addini. Yasaluna an anba'ikum, sai su dinga tambayan wanda ya taho, me ake ciki, an gama da su? In an gama da su mu koma, in kuma ba a gama da su ba mu dan ƙara zama mu jira. Ana gane saƙon ai.
Za su gwammace su koma bayan gari suna tambayar labarin an gama da su manzan Allah su dawo ko ba a gama da su ba, su ƙara ɓoyewa su laɓe. Kun ji ɗabi'ar munafiki. Shi ba dai ya taimaki annabi ba, ba dai ya taimaki sahabbai ba, ba dai ya taimaki addinin mai musulunci ba. Shi in ya ga bala'i ma so yake ya ɓoye. In aka gama kashe ku sai ya dawo. Sai ya dawo. Haka munafiki yake, saboda bayi da arzikin duniya da na lahira. Matsiyaci ne duniyar shi da lahirar shi. Allah ya ce yasaluna an anba'ikum, za su dinga tambayar labarin ku, akhbarikum ma al-kuffar, su dinga tambayan duk wanda ya biyo hanya. Zo daga Madina kake, kafiran nan sun gama da Muhammadu, an gama da su Abubakar, me labarin Umar, me labarin su Usmanu, an kashe su ko? Labarin da suke so su ji kenan. Allah ya ce ɗabi'ar su kenan, ko karye kasu taimake ku. Walau kanu fikum, kai ko da ma suna cikin ku basu koma bayan garin ba, hadhihi alkarra, a wannan zagayen na dawon kafirai, ma qatalu illa qalila, ɗan kaɗan ne a cikin su za su biyo cikin ku su yaƙin, riya'an wa khawfan min at-ta'yir, za su yi ne don a san sun yi, da kuma tsoron kar a yi musu gori a ce dalla can ba kuna zaune ana yi ba, ba kwa ciki. To sun gwammace su shigo don su kare kansu daga bacin suna, ba don Allah ba, ba don addini ya yi mai ya ci gaba. Saboda ƴan uwa mai albarka, abin da ya kamata mu fahimta da wayannan ayoyin shine sakonnin suna da yawa. Mu yi ƙoƙari mu zama zukatan mu tsarkaka. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi babi ya buɗe su kutun guda a farkon littafin Riyadus Salihin, babul ikhlasi wa ihdarun niyya, babin mutum ya dinga tsarkake zuciya, duk abin da zai yi halarto da niyya mai kyau. Karka yadda ka dinga yin abu zuciyarka ba ta da kyau. Allah ya fi kowa sani. Shi yasa aya farko da makaranta ya qad ya'lamu Allah. Allah ya ce in ku ba ku sani ba, ni hakika na sani. Ni na san zukatan mutane, na san manufofinsu, na san abin da suke kullawa, da mai kulla mai kyau da mai kulla mara kyau, duk mun sani in ji Allah. Ba abin da zai ɓoyi gare mu, kuma da wannan za mu yi masa hisabi. Allah muke roƙo ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, ka raba mu da munafinci, ka raba mu da lalacewar zuciya, ka raba mu da wato gurɓacewar zuciya, ka raba mu da irin wato mutuwar zuciya, ka sa mu zama masu tsarkakan tunani wanda muke da tunani kullum don addinin mu ya ci gaba, masu kyawawan manufa da kyawawan fata zuwa ga ƴan uwanmu musulmi. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala.
Da farko ga wasu littafai nan ko kuma ce ƙur'anai da Hisnul Muslim, wata baiwa Allah ta kawo, ta ce malam ya samu wasu daga cikin ɗaliban ilimi wanda za su iya karantawa ko da yaushe ya ba su, domin suna buƙatar addu'a. To wannan tambaya take cewa, malam, wai menene hukuncin uwar da take ce ma 'ya'yanta su je za su gani? Shin wannan zagi ne ko tsinuwa ne?
Farko dai wannan shine mummunan addu'a zuwa ga 'ya'ya. Harasan iyaye akan 'ya'ya yana da zafi ƙwarai. Iyaye dole su dinga danna zuciya. Allah da ya baka 'ya'ya dama bai ce maka zai baka su su maka yadda kake so ba. Ba a ce maka ba. Ai dama fitina ne 'ya'ya. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ko wani wuri aka ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ai da majarabawa ce. Wa ya ce maka 'ya'ya kawai sai a baka 'yan aljanna su ba mai baka ciwon kai, ba mai tsaya ma da hankali? Wa ya gama? Ai lokacin ma da kake ƙoƙarin su yi nan sunan suke so su yi. Sai kin gama bashi abinci, kin wanke mai kaya, kin goge mai kayan, kin sa mai, kawai sai ki ji an ce miki wance ina yawa ne ya fita zai je ne makaranta, ai ga ta yana ƙwallo. Ki ce na shiga. Ke kin ɗauka awa ɗaya da wuce yana makaranta, ashe ga ya ce yana ƙwallo. Duk abin da baki a tsammani zaki iya gani. An yi ki ne dama dan ki tarbiyya. Ki tsaya tsayin da ka sai ki gyara. Su ba su da seti, ke ake so ki sama musu me seti ta hanyar maganganu kyawawa. Akwai wani littafi na tarbiyya sunan shi at-taqsir fi tarbiyatil aulad, na wani malamin musulunci da yake cewa duk lokacin da yara suka saba muku, ku dinga cewa aslahaka Allah hadaka Allah. Mene? Aslahaka Allah hadaka Allah. Allah ya inganta ka, Allah ya shirye da kai. Ko me yayi? Aslahaka Allah hadaka Allah. In mace ce, aslahakillah hadakillah. Wasu da yawa ne, aslahakumullah wa hadakumullah.
Cikin Allah ya inganta ku, Allah ya shirya da ku. Ai masu imani masu roƙi Allah a cikin suratu Ahqaf, wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu wahnan, hamalatu ummuhu kurhan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qal, sai ce rabbi auzi'ni, Allah ka bani dama an ashkura ni'mataka allati, in gode ma ni'imarka wacce an amta alai kai min ita, wa ala walidai, da ni'imar da kai ma iyayena, wa an a'mala salihan tarda, ka bani ikon aikata ayyuka nagari wanda ka yarda kake so. Sai ya ce wa aslih li fi dhurriyyati, ka inganta min zuriyata, inni tubtu ilayk. Idan abin da suke na rashin daidai ni ne maka laifi ya Allah, to tubtu ilayk, Allah na tuba ka yafi, kar ka jarabce ni da haka. Wa inni minal muslimin, ina cikin musulmi. Ka gani, wa aslih li fi dhurriyyati. Suratul Furqan, bayin Allah me suke cewa? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Almuhim dai shine addu'a ta nagarta zuwa ga yaya shi yafi. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum. Yace kar ku dinga mummunan addu'a akan dukiyarku. Kana da mota, ka kama hanya zaka tafi, sai ta lalace, ta bata maka rai, ka daddake ta kace tsinan ne motar nan, sai ta sa na lattin zuwa aiki. In baka yi hankali ba daga ranar ta fara baka ciwon kai kenan, tunda ka tsine mata. Annabi ya ce wala tad'u ala auladikum, kada ku dinga yin addu'a mummuna akan mene? Ƴaƴan. Mummuna addu'a akan ƴaƴa tana bin yaran kuma sai su yi me? Ban ji ba, sai su lalace. Sadaka yan uwa a dinga musu kyawawan addu'a. Kuskure ne wannan magana da take yi, ta daina cewa su je duniya za su gani, ba daɗi. Duniya ba wurin zama ba ne ba fa. Wallahi duniya kawai lalura ake zauna a cikin ta. Wallahi kai ka kalle ta gaba ɗaya, me abin so a cikin duniyar nan? Kai in Allah, in aka ce maka ma Allah ya baka dama zaka dawoma a duniya, to ai abin da zaka ce ma shine kai ne ma Allah baya so. Ai dan wannan lokacin da za a tafi shi yafi zama alkhairi. Wannan duniyan bala'i ce, bala'i ce. Haka yan uwa ba ta da komai, shi yasa magabata masu sun sake ta ne, sun wargi da ita dan ba sa santa. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Farkon Riyadus Salihin za ku ji Imam Nawawi ya kawo baitin nan, ya ce Allah na da wasu bayi masu hangen nesa, talaqu ad-dunya, summa duniya saki, wa khaful fitna, saboda suna tsoron fitinarta, sakinta suka kamar da ake sakin mata. Nazaru fiha falamma alimu, sun tsaya sun dubi duniya da suka gano annaha laysa li hayyin watana, ita wurin ita ba mazauni ba ne matabbata ga rayayye, duk rayayyen da ke kanta wata ran zai batta. Haka ne ko? Eh, kowa sai ya batta. Kullu man alaiha, kullu shay'in halikun, kowa sai ya batta. Da su gane ba matabbata bace, ja'aluha lujjatan, sai suka maida ta ta zama kamar igiyar ruwa mai halakar da mutane. Suka ce ke duniyan nan kin zama kamar igiyar ruwa a teku. To ya zaka yi a ruwan da ake da igiyar ruwa? Karamin jirgin ruwa ba zai yiwu a cikin wannan jirgin ruwa, ba cikin wannan ruwan ba, sai dai babban jirgin ruwa. Wattakhadhu salihal a'mal, sai suka riki kyawawan ayyuka fiha a cikin wannan ruwan sufuna, manyan jirgin ruwa wanda igiyar ruwa ba ta iya mai halakar da su ta juyar da su. Saboda menene mafita a duniya? Al'amalu as-salih, sai ka samu ka tsira. Allah ka shirye da mu.
Wannan tana cewa wai ya halasta idan aka zo bincike game da wata yarinya da za a aura, mutum ya faɗi halayenta ko da munana ne?
To game da abin da ya shafi shaida, za a yi hudda da wani a kasuwanci ko aure. A musulunci ba a ɓoye shaida, ba a ɓoye shaida a musulunci. Shi yasa don gudun kara faɗi wani abu a kanka, ka zama mutumin kirki tun kafin ranar neman shaidanka. Musulunci ya haramta ɓoye shaida, dole a faɗa. Wata mata ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin yana nan cikin Muslim, al-Imam an-Nawawi ya kawo shi a babu ma yubahu min al-ghiba, babin giba da ta halatta. Ta je wurin manzo Allah ta ce ya Rasulullah, mutum biyu suna neman aure na, da Muawiya da Abu Jahmin, wani sahabi ne Abu Jahmin. Ya Rasulullah, na zo ne ka gaya min halayensu, Domin in ga wa zan aura. Sai ce inna Muawiya su'ulukan la mala lahu, su'ulukun la mala lahu. Muawiya talaka ne bai da kuɗi. Ke ko bazawara ce kin fito gidan mai kuɗi. To shi dai wannan talaka ne, ban san ko zaki iya auren shi. Sai ce wa inna Aba Jahmin kana la yada'u al-asa an atiqihi. Shi kuma Abu Jahmin duk inda zai je sandan shi na kafaɗa shi. Ma'anan maganan wasu suka ce mai yawan tafiya ne, wasu suka ce a kana darrabun nisa, shine yana yawan duka in aka yi masa laifi, yana yawan duka a gidansa. So amma mai kuɗi ne, akwai kaji, akwai Five Alive, amma in kika ba daidai ba za a dan jirge. Wannan kuma akwai lallaba, ba duka ba komai, amma dai talaka ne. Eh, wata ran kila za a dan sha gari ne a kwanta, ko a dan siyo kuli-kuli a hada da ruwa, ko a dan siyo donut a dan ci a sha ruwa. Shi talaka ne amma dai masha Allah akwai lallaba, akwai tattashi, akwai tarairaya. Masha Allah. Shi ko wannan akwai duka amma dai komai baje-baje, komai plenty plenty. Kaga yanzu annabi ya faɗa halayensu. Ko ya ɓoye? Ita wannan talaka ne. Ko garin rogo ne. Miyan wata ran ba kifi ba mai ba nama. Wata ran ma irin katta kafiran nan ne, an san katta kafiran ba a cinta sai da daddare saboda ta yi duhu da yawa. Kashe ta kafiran saboda kaka mutu da yunwa. In ka ci dan da ranar ne zaka ɗauka kwalta aka zuba ma a cikin kwana saboda duhunta. To kaga annabi ya faɗa halayensu. Annabi sai ya ce ƙyale su gaba ɗaya, fankihu Usama, ki auri Usama kawai, shine moderate. Shi ya dan ɗara wancan kuma bai kai wancan ba, kuma shi masha Allah. Annabi sai ya ce da ta ƙyale su gaba ɗaya ta auri mene? Usama. Kaga ana annabi ya faɗa halayensu. So daga babu laifi duk wanda aka zo aka ce me ka sani game da shi ka faɗa. Ba ɓoyewa, in kai ba ka so a faɗi mummuna akan ka, ka yi me? Ka zama mutumin kirki dan kar a zo faɗi. Eh, kuma aka zo aka ce ko wani yaro na taɓa ba da labari, yaron Allah ya sauke yana shaye-shaye. Na zauna na yi maƙwabtaka da su anguwa guda. Sai ya je wata anguwa da ba zan faɗi ba, ya je neman aure, kuma yarinyar ta haddace Qur'ani. Shikenan bayan sun magana sun yi komai, sai maman yarinyar tana da ƴan uwa maza, kawunan yarinyar kenan, sai ta gaya musu wance ba wani ya zo amma ya ce a riga sai yake kaza kaza kaza. Wani anguwa sai aka faɗa anguwar da nake. Sai suka ce to ai wannan mai sauƙi ne, za mu je mu binciki kowaye. Sai suka kira ni a waya suka ce amma abin ba na waya ba ne za su so. Suna zuwa sai na ce cap, ai wannan yaron yana daga cikin ciwon idan anguwar nan. Ci farko dai a filin Allah ta'ala yake shaye-shaye bejin kunyin kowa, ba ta ba kawai yake sha ba, har wiwi zai kunna ta a gaban mutane, kuma ya tara ƴaƴan jama'a yana ƙoƙarin yi wani abu wanda ba daidai ba. Sai saboda haka dai ga yadda yake, ni ba abin da zan ɓoye. Sai aka yi dace sanda suka zo in gaya musu, ina musu magana gayi can a cikin layi. Sai na ce ai gayi can ko ba shi ba ne? Suka ce ƙwarai shine. Na ce to wani suna ya baku? Sai sunan shi kaza, sai ya ba da sunan yanka amma yana da wani suna na daban. Na ce to a nan ango ko ka faɗi wannan sunan ba wanda ya sani, sunan kaza aka san shi. A koma da aka faɗa ya gano wanda ya ba da shaida akan shi. Zuwa ya dinga in na zo wucewa ya dinga sussurfa min zagi. Sai na ce a banza an kana so ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin kirki, in ka zama mu za mu tsaya ma a baka aure. Ya gane ni ne na ba da shaida. Ni kuma na ce mishi bana jin tsoro, yadda ba zan so ba a ba da mummunan shaida akan yadda zan aurar, ni a ɓoye mun shaida in ba ɗan duniya, ai na shiga uku. To ƴar wani ne fa kawai sai in zo in ce a komai mutumin kirki ne yana da sana'a a ɗauka a bashi, in yana so a bashi ya zama mutumin wa kirki, mu sai mu tsaya mai a bashi, sai mu tsaya mai a bashi. Amma kawai ɗan duniya, ɗan duniya jama'a ba kunya, a gaban jama'a yake lalacewa, kawai a ɗauko a bashi ya lalata mai yarinya Qur'ani, ya lalata mata asali, a yafi ƴaƴa su bi shi, ba inda za ta yi. In yau rabuwa da ita tana da ƴaƴa fa shi zai kwashe ƴaƴan, shi zai kwashe ƴaƴan. Ban ji ba. Kuma zan ma Allah fa bayani me yasa na ba da shaida ƙarya. Allah ba zai tambaye ni. Shaida kuma an ce kar ku yadda ku ɓoye ta, ko? An ce ku ɓoye shaida, ku bari shaida ta gaskiya. An ce wa aqimu shahadata me? Ku tsaye da shaida saboda Allah. Kuma an ce kada kin ka ga wani mutum kai mai shaida ƙarya, wala yajimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu. Dan ina kin kan maka shaidan ƙarya, a'a, idilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci inji Allah shine yafi kusa da tsoron Allah. Allah ka shirye da mu.
To tambaya ta ƙarshe take cewa malam, wai mace tana da ra'ayi da ta zaɓa wa kanta mijin da za ta aura, misali ta ce sai mai aƙida ko mai bin umarnin Allah, ko dai duk wanda aka mata kawai za ta biyayya?
To ai farko dai dama iyayenta su ne ma ya kamata su bi wannan abin da ita take da shi na tunaninta. Ai annabi ya faɗi ne hadisi ingantacce, ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yadda da addininsa da dabi'unsa ya zo na ma auren ku, ku bashi. In ji wa? Idan atakum, su waye za a zo wurin su? Aha, tunda Qur'ani ya ce fankihuhunna bi izni me, ko auri ɗaya ne da izinin waliyanta, iyayenta. Tashin an zo nema wurin iyaye za a zo. Sai Allah sallallahu ya ce to idan ya zo wurin ku wanda kuka yadda da addinin shi da dabi'a, ku bashi ɗayar. Ashe kaga iyaye ne mai ya kamata su tantance wayannan halayen, ba ma yar bace. Ita tana zaune ne za a yi mata wannan aikin. A yi mata wannan aikin, a bincika mata hali, a bincika mata addini, a ɗauko a bata. Kuskure ne a ɗauko lalatacce, tafiya ba ɗaya ba, yana bidi'a tana sunna, yana kaza tana kaza, ta ita tana son nagarta, shi ko ɗan duniya ne, a ɗauka a bayar. An zalunci tarbiyyar da aka yi mata. Kuma za a yi shari'a tsakanin iyayen da ita gobe kiyama idan rayuwar ta ya lalace a wannan gidan auren. Shi yasa a daina ba da 'ya'ya face a hannun mutane na gari kuma masu addini. Mutane na gari masu addini. Wannan shine abin da ya dace. An yi wani alƙali a zamanin magabata, mutumin kirki, yana da makoci abin ga ba majuse, ba majuse kaman ka ce ba maguje. To yana ba shi haƙƙin shi na maƙwabtaka. Sai ‘yar wannan alƙalin musulmi ne ta isa aure, sai shawarci makocin ne ya ce masa, ‘yar nan tamu ta isa aure, wa kake ganin ya kamata in ba? Ku duba, wai malamin addini yake shawara da wa ba majuse ba maguje. Sai ya ce masa, idan a Farisa ne su suna fifita mulki, idan a Ruma ne suna fifita dukiya ne. Ya ce amma annabinku shi yana fifita addini ne, yanzu ya rage naka. Kun ji abin da ya ce masa? Ya ce idan a Farisa ne su suna fifita ɗan gidan sarauta ne, in a Ruma ne suna duba ina mai kuɗi ne, amma annabinku addini yake dubawa, yanzu ya rage naka. Shi kuma ba dan bai sani ba ne, ya ba shi haƙƙinsa ne nawa makoci, saboda sun daɗe tare, kuma yaran sun taso duka suna tsakanin nan gidan da nan gidan, irin makwabtakan nan da ake tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, kuma akwai ɗan zamantakewa da suke mai daɗi, amma shi ba musulmi ba ne. Kaga shi da kansa me ya ce a duba? Addini. Addini. Suna kai wa masu albarka, ya kamata mu dinga kulawa da wannan. Lallai ba ita bace ke da haƙƙin ta nemo ko ta tantance wannan halayen, ita za a tantance mata ne, kuma aka zalunce ta to akwai fa Allah. Allah ka samu dace. Abinda muka daidai Allah ya ba mu ladan, kuskuren mu Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wayannan bayin Allah da suka kawo littattafai suna baran addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai Sunan Muslim a ciki, akwai Tafsirul Ushur al-Akhir, wani tafsiri da Mamlakatul Arabiyyah Saudiya suke yi, akan ce mai tafsiri na wato 1 bisa 10 na ƙarshen Ƙur'ani, wato daga suratul Mujadala zuwa suratul mai Nas. Qad sami Allah. Tafsiri ne kuma yana da wasu ilmoma a ciki ƙwarai, hadda yadda ake alwala da yadda ake wasu abubuwa a aikace, hadda pictures, suwar hotuna ne yadda ake ibada. Duk da gashi na alhamdulillah littafin yana da fa'ida ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.